Tarihin Barbushe da Tsumburbura da irin yadda ya mulkinsa da kuma irin yadda suke bautar wato Tsumburbura ɗin a wancan lokacin. Mun ba da tarihi na farko, mun ba da na biyu, mun ba da na uku, mun ba da na huɗu. Wannan karan shine na biyar wanda muke ci gaba da ba da tarihin Tsumburbura, inda muke shiga gurare daban-daban a cikin Kano don zaƙulo muku ya aka yi, yaya suke wannan mulkin a wancan lokacin. Sunana Nura Ado, wanda aka fi sani da Nura Action. Sabida haka ba za a manta da Gijimasu ba a cikin tarihin Tsumburbura. Sabida haka Gijimasu shine fara yin wato badala ganuwar jihar Kano, wato tare da ƙofofi kenan a wancan zamanin tun shekara 1000 da ta wuce. Gijimasu ɗan Warisi jikan Bagauda shine fara yin tarihin ƙofofin, inda wasu ke cewa ya faro ginin wato ƙofar ne da irin makwararar ruwa ta ƙofar Ɗan Agundi. Amma kuma wani abu da zai nuna ma ba hakan ba ne, saboda wasu suna magana cewar wato ƙofar Kansakali ita ce ƙofar farko, shine irin yanda suke yin waƙa a wancan lokacin, inda suke cewa da Kansakali da Kabuga, Gadon Ƙaya, Duka Wuya, Mazugal, Ƙofar Ruwa, Adama, Wamban Kano, inda suke jero ƙofofin a wancan lokacin kenan. Don sabida haka aka fara yin ƙofofi kala-kala daban-daban. Wasu ƙofofin babu su, akwai ƙofar Tuji, ƙofar Barbushe da dai sauransu, wanda da iya tsukun Kanan kenan a wancan lokacin. To kuma an wani sarkin ya zo sai ya daɗa faɗaɗowa, sai a rushe wancan, sai a shigo da su, sai a daɗa faɗin jihar Kano, saboda mutane suna daɗa ƙaruwa a wancan lokacin. Sabida haka an samu sarakuna da dama, aƙalla guda takwas, wanda suka dinga kokawar ya za su yi su rushe Tsumburbura. Sarki Na Guji, inda ya samu dama ya sassan wasu wato daga cikin sirrikan Tsumburburar, amma dai bai yi ƙoƙarin ya ga ya rushe su ba. Don haka aka sake samun Sarki Shekarau, inda shi ma ya sassan wasu daga cikin asiran nashi. Ya yi ƙoƙari, amma dai daga baya suka ji labarin cewar yana so ya zo ya rushe su. Saboda haka suka ɗibo mutanensu, suka zo suka kawo gaisuwa, suka babba da bayi da sauransu dai, irin goma ta arziki da sauransu, kuma ya shiru a wancan lokacin. To bayan tafiya ta tafi ne kuma inda wato Sarki Guguwa shi ma ya san sirrikansu da dama, inda ya shiga wato jikinsu ya sassan wasu daga cikin sirrikansu, inda ya yi niyyar zai rushe Tsumburbura. Amma dai Sarki Guguwa bai yi nasara ba, don kuwa akwai lokacin da ya kwanta mafarki, sai mafarki wani mutum ya zo wajensa tare da macijiya a hannunsa. Ya ce masa, in dai ka fidda asirinmu to sai ka mutu. To shi wato Sarki Guguwa ya zo ya tara mutanensa da fadawansa, ya musu wannan bayani, suka ce kar ya lura da wannan kawai. To wannan ƙudurin nasa ne ba kwana biyu sai aka ga wato Sarki Guguwa ya makance, inda shi ma nan labarinsa ya shuɗe. Haka dai aka ringa yin wasu wato sarakuna. Daga baya aka samu Sarki Tsamiya, wanda ya san asirinsu, ya san sirrikansu na Tsumburbura, inda kuma ya ta san cewar sai ya yaƙe su. Suka ɗau wato jama'a suka je suka yi gaisuwa, inda suka nuna cewar a yi haƙuri, inda kuma ya ƙi karɓan wannan wato gaisuwar tasu, ya ƙi karɓan abubuwan da suka kawo. Ya nuna musu cewar shi fa babu abin da ya rage tsakaninsu sai dai yaƙi. Kuma zamanin Sarki Tsamiya daman an san cewar ya yi yaƙe-yaƙe da dama, inda jarumi ne. Don haka kuwa ya shirya zai yaƙe su a wata rana wacce ake kira wato ranar Alhamis, inda su kuma kafin wannan lokacin suka je suka zube gindin wato gunkin Tsumburbura, suka tambaye ta, saboda sun yi imani da ita, cewar waye zai yi nasara tsakanin Sarki Tsamiya da kuma wato maguzawan wannan lokacin. Inda Tsumburburar ta gaya musu cewar ai tabbas Sarki Tsamiya zai yi nasara a kansu, kuma duk jikinsu sai ya sanyi. Amma dai duk da haka ba su karaya ba, suka zo suka hau kan dutsen Dala, mutanensu da yawa har da masu wato kibbau a hannu, inda shi kuma a ranar Alhamis ɗin kuwa ya ɗibo tawagarsa da wajen mutum 70.
Jarumai kowanne riƙe da wato kowanne riƙe da makamai, inda suka doso Dutsen Dala. Inda daga zuwa kuwa aka fara ba ta kashi, aka ringa faɗa, ana yaƙi, ana yaƙi, ana yaƙi. Wannan yaƙin aka ringa karkashe wannan maguzawan a wannan lokacin. Sarki Tsamiya yana yin nasara a wannan lokacin. Ana hawa kan dutsen nan ana ta yaƙarsu, ana ta yaƙarsu, ana ta yaƙarsu. Da yaƙi ya ci tura, sarki ya sa aka kirawo musu, aka kira masa wato wani sarkin yaƙinsa Bajire. A lokacin da ake ta buga wannan yaƙi, inda sarki ana ta yi ana bugawa, sarki ya ga abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, inda ya sa aka kirawo masa wai ina Jarmai Bajire, inda Jarmai Bajire ya ɗauki mashinsa, ya ɗauki inda bukkar Tsumburbura take, yana kashe su, yana kashe su, inda ya shiga cikin bukkar Tsumburbura bai tsaya ko ina ba sai gaban wani gunki ɗauke da wani maciji a hannunsa, inda bai wata wata ba ya buga wannan gunkin mashin da yake hannunsa. Gunkin ya wani kururuwa, ya yi ihu, wani hayaƙi na fita daga bakin wannan gunkin, inda Kano ta yi baƙin ƙirin ta ɗin da wannan hayaƙin. Guguwar wato Tsumburbura ta taso ta yi wato ƙofar ruwa a guje, inda shi kuma wato sarkin Kano Tsamiya suka raka wannan wato Tsumburburar da gudu shi da jarumansa. Ana bi ana kakkashe wato sauran maguzawan, inda aka ragargaje su, inda ita kuma wannan Tsumburbura ta taho ta faɗa ruwan da yake ƙofar ruwa. Aka sa jarumai suka dinga dubawa sama ko ƙasa cikin ruwan nan duka ba a ga wato Tsumburbura ba, inda ta fita kuma a Dangwai. To aka yi ta dubawa ba a gani ba. Wannan shine yasa mutane suke cewa wato sarakuna ba sa fita ta ƙofar ruwa, in mutum ya fita ba zai dawo ba. A zamanin sarkin Kano wato Tukur, inda ya fita yaƙi da yaƙin Yusufawa, inda ya fita ta can kuma ya je Tafashiya, inda aka kashe shi bai dawo da rai ba, inda mutane suka canfa gurin suke cewa in dai sarkin Kano ya fita ta nan gurin to za a yi nasara a kansa, zai mutu. To wannan shine yadda aka ragargaje wato Tsumburbura, inda wato sarkin Kano Tsamiya ya dawo suka rushe gunkin wato bukkar Tsumburburar, shurin da yake wajen shi ma suka wargaje su suka baje shi. Su kuma wato sauran maguzawa na wannan lokacin inda suka yi ɗauki kuma suka gugudu wato daji, inda za ka ringa gani a Kano gurare da dama inda maguzawa suke. Wannan shine dalilin da yasa suka bar cikin birni suka koma wato suke harkokinsu a gefen gari, sabida aniyarsu ta cewar ba za su daina bautar Tsumburbura ba. Sai dai wasu daga ciki wanda su ne ba su gudu ba, shine wato Gare da Dunguzu, wanda su suka ba da sirrin Tsumburbura, wanda sarki ya takura musu har suka kai ga sun ba da sirrin Tsumburburar, kuma aka zo aka yaƙe su, inda sarki ya zo ya ɗibe su ya zuba su a cikin mulkinsa ya ba su wato mukamai. Bayan wannan lokacin ne kuma inda aka samu wato Sarki Zamnagawa, wanda shine ya kashe yaji Sarki Tsamiya, kuma ya zauna da shi a gidan sarauta, ya rufe ƙofofin gidan sarauta har sati guda. Shine ake kiransa da wato Zamnagawa. A zamanin sarkin Kano Tsamiya ne aka fara busa ƙaho ana cewa zauna daidai Kano taka ce a wancan lokacin kenan, sabida jarumi ne a wancan lokacin. Ba za a manta da wato Sarki Tsamiya ba, da jarmai wato Bajire, wanda babban jaruminsa ne, wanda ya zo bugawa Tsumburbura wato mashin nan da yake hannunsa, shine sanadiyar tashin Tsumburbura. Wannan shine aikin da suka yi a wancan lokacin. Amma dai duk wannan aikin da suka yi ba wai sun yi ne a kaman jihadin musulunci ba, saboda a wancan lokacin sun yi ne kawai dai saboda akwai wata wato manufarsu. Za mu ji yadda za a ci gaba da turka-turkar irin yadda ake yi da wato maguzawa, da kuma yadda aka ci gaba da wato bautar Tsumburburar a gurare daban-daban haka dai da dai sauransu. Wannan shine yadda aka yi kace-kace da mulkin Tsumburbura, wanda kuma wanda suke yi a wancan lokacin su ne maguzawan wannan lokaci, wanda An samu sarakuna aƙalla guda bakwai suna son su rushe Tsumburbura, ba su samu dama ba sai wato Sarki Tsamiya. An yi sarakuna da dama a jihar Kano, bi da bi, bi da bi, amma dai wannan shine yanda Tsamiya ya gama da wato Tsumburbura a wancan lokacin. Yanzu kuma mun shigo wato yanda aka kashe Tsamiya, aka zauna da shi a gidan sarauta har na sati ɗaya ba tare da an buɗe gidan sarautar ba, ake ce masa Sarki Zaunagawa. Shine dalilin da yasa ake ce masa Sarki Zaunagawa. Yanzu muna cikin tarihin Zaunagawa. Wannan shine yanda aka yi ta wannan turka-turka na wannan lokacin. Saboda haka ku dai abin da muke so da ku masu kallon mu shine ku danna subscribe, ku danna alamar ƙararrawa don ta sanar da ku daga zarar mun ɗora shirye-shiryen mu, ku yi comment wanda shi zai ƙara mana ƙwarin gwiwa inda za mu rinka zuwa mu kuma muna bin fito irin wannan tarihe-tarihen wanda zai sa mutum ya san kansa, ya san waye shi, don sabida ya samu 'yancin kansa. A wancan lokacin an yi abubuwa da dama, za mu fito da su sosai insha Allahu, wanda zai rinka zuwa muku a wayannan channel ɗin namu, Action Hausa TV, Action Hausa Series da Nura Action TV. Ku dai ku mana subscribe a wayannan channel ɗin. Sunana Nura Ado, wanda aka fi sani da Nura Action. Mu haɗu a kashi na shida wanda zai zo muku shi ma.